Shin menene falalan waɗannan kwanaki na cikin watan Zulhajji ɗin?
To, alhamdulillah, sallallahu ala nabiyil karim, wa ba'd. Bayan yau Allah mai girma da ɗaukaka godiya da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato waɗannan kwanaki 10 na watan Zulhijja, Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗi falalansu da darajarsu a cikin Alkur'ani mai girma, a inda yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, wal fajri wa layalin ashri wa shafa'i wal watr. Ma'ana, Allah yana rantsuwa da ketowar alfijir da kuma ainihin kwanaki guda 10. To waɗannan kwanaki guda 10 su ne kwanakin da ake kira ashar Zulhijja. To Allah ya rantsuwa da su. Farko dai, daga cikin abin da za mu gane na falalarsu, Allah baya rantsuwa sai da abin da yake da muhimmanci. To yin rantsuwa da waɗannan daruruwa guda 10 yana nuna muhimmancinsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fassara su a hadisai, ya nuna cewa babu wani yini da ayyukan ibada ya fi soyuwa a wajen Allah da daruruwa wanda ya kai kamar daruruwa 10 nan na farko na watan Zulhijja. Saboda haka daruruwa ne da ake da bukatan musulmi su raya su da karanta Alkur'ani, musulmi su raya su da yin nafilfili, musulmi su raya yinin su kuma da yin azumi. Domin hadisi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi azumi na kwanakin nan na Zulhijja guda 10. Kuma wannan azumi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi ya ba shi muhimmanci. Hakan nan kuma yana azumin Ashura, yana kuma yin azumin kwanaki 3 a kowane wata. Don haka waɗannan suna nuna muhimmancin wannan kwanaki guda 10 na farko da kuma daruruwansu da ake samu a cikin wannan wata ta 12, wato lokacin da kuma alhazai a can ƙasa mai tsarki suka fara, nan za su fara aikin hajji. Kuma a cikin wannan kwanakin ake kusan kammala muhimman abubuwa na aikin hajji, wanda in mutum bai yi su a cikin waɗannan kwanakin ba, sai dai ya harari kuma shekara ta gaba. Wannan shi ne.
A Sheikh Muhammad Ibrahim Duguri, mun ji kaɗan daga cikin falaloli da suke wayannan kwanaki na 10 da kuma yadda musulmi zai ɗauke su ta wajen aikata abubuwa na ibada. Shin me za ka ƙara akan abin da malam ya faɗi?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kamar yadda ɗaya daga cikin waɗannan manyan maluma namu, Fadilatu Sheikh Talhatu Abubakar Hakimi, shugaban majalisar malamai ta jihar Lagos, ya faɗi, alal haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa kuma ya ambaci waɗannan kwanuka guda 10 na Zulhijja, kuma muhimmancinsu Allah ya sa ya ambace su, kamar yadda sauran kwanuka ma da kuma lokuta suke da muhimmanci, amma su an keɓe su musamman da ambato saboda ayyuka muhimmai da ke ƙunshe a cikinsu. Daga cikin waɗannan ayyuka, kamar yadda malam ya fara taɓowa, akwai ayyuka na hajji wadda ainihin ba a yi a kowane bigire a duniyan nan sai a ƙasar da Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni da a yi wannan aiki na aikin hajji. To alhamdulillahi, kuma a cikinsu ne waɗanda Allah bai ba su damar zuwa aikin hajji ba a wannan shekara, su kuma suke yin ibada ta layya. Kuma ibadan nan ta layya ita ma ba a yin ta sai a cikin wannan ko waɗannan kwanaki daga ranar 10 ɗin ga wata. Kuma duk shekara ba a yi sai a wannan lokacin keɓaɓɓe, wanda yake bayani da ya gabata kamar da malamai suka riga suka yi. Sa'an nan akwai ayyuka waɗanda suka shafi a aikin hajji ɗin ma kansa, musamman tsayuwan Arfa, wanda yake shine hajjin ɗungurungum, kamar da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa alhajju Arafa. To kaga duk ba a yi sai a cikin waɗannan kwanaki na 10, wato shi ran 9 ga wata na Zulhijja ake yin sa. Kuma ayyuka na alkhairi suna ƙaruwa kuma suna da yawa, wanda in mutum ya dace da ayyukan nan ya yi su, to darajar da zai samu da ladan da zai samu da kuma ɗaukakar da Allah zai mishi ya bambanta da wasu kwanuka waɗanda ba waɗannan ba. Saboda haka darajoji da kuma falala na waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja alal haƙiƙa suna da yawa, sai dai kawai abinda malamai suka iya ambatawa. Muna fata dai Allah ya sa mu dace da albarkan da ke cikin waɗannan kwanuka 10 ɗin.
Allahumma amin.
Lallai hakika waɗannan kwanaki guda 10 kwanaki ne masu tsada kwarai-kwarai da gaske, wanda suke zuwa a lokaci guda ɗaya ko kuma lokaci ɗaya a shekara, wanda idan suka wuce ka, ya kai ɗan uwa musulmi, hakika alkhairai masu tarin yawa sun wuce ka, kuma baka da tabbacin cewa za ka ga watan Zulhajji na baɗi. Da haka a yi ƙoƙari a ci moriyan wannan lokaci da muke ciki kafin a ce lokacin ya wuce. A Sheikh Talhat Abubakar Hakimi, ɗazu a cikin bayan da kai na abubuwan da aka fi so musulmi ya yi a cikin wa'innan kwanaki guda 10, ka yi batun azumi kamar da ka kawo nasi manzo Allah sallama ya kasance yana azumtan wa'innan yini.
Kwanaki.
To a cikin wannan azumi da ake, akwai azumin da ake ranar 9 ga wata, wanda yake ranar Arfa kenan. Shin wannan azumi menene dalilinsa ko kuma menene hukuncinsa a addini, kuma menene fifikonsa akan sauran kwanaki?
To alhamdulillah, shi azumin saumu yawma Arfa wannan an sunnanta shi ne ga wanda bai tafi aikin haji ba. Wanda ya tafi aikin haji ba a da bukatan wannan azumi daga gare shi. Amma wanda yake zaune a gida, shi bai yi harami na aikin haji ba, an so ya yi azumin ranar Arfa, don Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fa inna sawma yawma Arfa tukaffiru zunubu sanataini ba'daha wallati qablaha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa yin azumi na ranar Arfa, Allah yana kankarewa ta dalilin wannan ga wanda ya yi zunubai na shekaru 2 kafin wannan Arfa ɗin da kuma shekaru 2 gaban wannan Arfa ɗin. To saboda haka yin azumi a ranar Arfa tana da falala, tana da daraja ga wanda ba a lokacin shi yana cikin harami na aikin haji ba. Wanda yake wajen aikin haji shi ba a so ya azumi ɗin, saboda zai yi fama da ayyuka da kuma zafin rana da sauran yanayi. Amma mu da Allah bai kaddari mun tafi ba, mazanmu da matanmu, manyanmu da yaranmu, to daga cikin falala da ake da buƙata, ana bukatan mutum ya yi wannan azumi na ranar 9, wato ga watan Zilhijja, wanda wannan rana ne alhazai suke tsayuwan Arfa. Wannan kuma yana daga cikin hikimar da ta sa Musulunci ya shar'anta ba a son ku yi sallar idi ranar Arfa, ko da ko lissafin ku da kuke da shi ya yi muɗabaka da ranar Arfa. Don me? Domin idan kuka yi sallar idi ranar Arfa, farko dai wannan falala ta wannan azumi ba za ku same shi ba, domin haramun ne yin azumi kuma ranar idi.
Ranar Idi, gaskiya.
To kaga abu biyu ne aka haɗa, sai da aka ce an sunnanta mana yin azumi ranar Arfa kuma aka haramta mana yin azumi ranar idi, ya nuna za mu kasance mu fahimci cewa ranar idi ba shine ranar Arfa ba.
Gaskiya ne.
Dole ya zama ranar idi daban, ranar Arfa kuma ta zan daban.
Gaskiya ne.
To wannan yana daga cikin falala da ke cikin wannan wato azumi da ake yi a ranar Arfa. Muna fata Allah ka ba mu ikon yi.
Na'am. Malam Abubakar Hakimi, Malam Talhat Abubakar Hakimi, amma ahuwa ranar Tarwiya, ranar 8 ga wata, shin akwai wani abu da musulmin da ke gida yake yi, koko dai shi ba wani abin da aka shar'anta masa yi?
To babu wani abu takamamme da aka ce an shar'anta wa musulmin da yake zaune a gida ranar Tarwiya wanda ya wuce kwaɗaitar da shi da yin azumin nan da ake a wannan rana da kuma yawaita karatun Alkur'ani, domin shi wato tun daga ranar 8 ga wata, 9 ga wata, 10 ga wata, to abin da ake da buƙata ga musulmi a gida, ya yi fatan alheri, ya karanta Alkur'ani, ya yi azumin 8, ya yi azumin 9, ranar 10 kuma ya je ya sallar idi, in yana da abin layya ya yanka. To waɗannan su ne abubuwa, amma su alhazai a can su ne suke da ayyuka iri-iri, wanda shi ne kuma aikin hajji ɗin. Amma shi wanda yake gida to ba a shar'anta masa cewa sai ya yi komai ba, banda waɗannan ibada na azumi da Annabi ya sunnanta mana.
Na'am. To har ila yau malam, kafin in je ga shi a Sheikh Muhammad Ibrahim, idan akwai ranakun da aka karhanta ko aka hana yin azumi, musamman wani nasi da ke cewa an hana yin azumi ranar Asabar. Idan ranar Arfa ya haɗu da irin waɗannan ranaku, menene hukuncin yin azumi akan irin wannan?
Wannan hukuncin yin azumi a wannan lokaci ya halatta, domin nassoshin da suka yi magana an karhanta yin azumi ranar Asabar, an karhanta yin azumi kuma ranar Juma'a, amma alan firadihi.
Juma'a.
In ya zamo shi kaɗai ne ranar ka zaɓa don ka yi azumi ɗin, to wannan makaruhi ne. In ya zamo ranar Juma'a kawai ka zaɓa, duk Juma'a ka yi azumi, makaruhi ne. Amma idan wata lalura ta sa ka ce zan yi azumi na kwana 3 sai Asabar ta shiga ciki, Za ka yi azuminka.
Ta shiga ciki.
Idan mutum yana da azumi na kafara ko na rantsuwa ko na wani abu mai kama da wannan, idan Asabar ya shiga ciki zai yi azuminsa. Don haka idan Arfa ta dace da ranar Asabar, kowa ya iya yin azuminsa. In Arfa ta dace da ranar Juma'a, kana iya yin azuminka. Amma kar mutum ya ce ya zaɓi Asabar ko kuma Juma'a su kaɗai ya keɓe zai yi azumi. Wannan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. Amma in ka yi azumi ranar Asabar, to ka haɗa ta da Lahadi. In ka yi azumi ranar Juma'a, ka haɗa ta da Asabar, ka haɗa ta da Lahadi. To wannan shine abin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta. Don haka in Arfa ta dace da ranar Asabar, kowa yana iya yin azumin sa, ba shi da laifi. Haka in ta dace da ranar Juma'a.
Na'am. Kuma in ta dace da ranar Alhamis, zan iya yin niyya biyu, in ce azumin ranar Alhamis kuma azumin Arfa?
Wato idan ta dace da ranar Alhamis ko ranar Litinin, in ka ɗauki azumi, to duk ladan za a baka.
Ko Alhamis ko Litinin. Na'am, alhamdulillah.
Wato ba sai ka damu kanka ba. In dama ka saba kana azumin ka na Alhamis Alhamis, ko kuma kana azumin ka na Litinin Litinin, sai kuma ya dace da Arfa, to daga ka ɗauki azumin kuma gashi Arfa gashi abin nan, to duka ya tafi gare ka.
Litinin.
Niyyarka yana zuciyarka, duka ladan kuma Allah zai baka.
Na'am.
Wannan shine.
A Sheikh Muhammad Ibrahim Duguri, ranar suka, yaumin nahari, wace rana ce wannan, kuma me ake aiwatarwa a wannan yini?
To alhamdulillahi, a yawmun nahar, ranar suka, ranar 10 ga watan Zulhijja kenan. A wannan rana ne bayan alhazai sun sauko daga Arfa ran 9 ga wata, za su kwana Muzdalifa. Idan suka kwana Muzdalifa ɗin nan, a ranar ne za su je su yi jifa na Jamratul Aqaba. Wato ma'ana za su yi jifan farko, kuma a ranar ce ake yin hadaya. Wato ma'ana waɗanda duk Allah ya ba su iko suka je aikin hajji a wannan shekara za su gabatar da suka da kuma yankan hadaya. Amma hadayan nan a yanzu saboda sauƙi da aka kawo, sai ya zamana ko yanzu kafin kwanakin aikin hajji ɗin, tuni alhazai ma wasu tun daga Madina sun riga sun biya kuɗin hadayarsu ta bankuna, wasu a Makka sun riga sun biya kuɗaɗensu. Don haka wato bisa ƙaddarawa aikin da ake na shari'a, wannan aiki na yanka ko suka na hadaya na daga ciki ga waɗanda suke aikin hajji. Sa'an nan kuma a ranar ce a duk wani aikin hajji, musamman ga waɗanda suka yi aikin hajji tamattu'i da dukkan rukunansa guda uku, kirani da ifradi, sun samu abin da ake ce mishi tahlilus sugura, wato abin da da ba sa iyawa yayin da suke sanye da harami. Bayan sun sauka Arfa sun kwana Muzdalifa, to a wannan rana bayan sun yi jifa, to sun samu damar su cire ihramin su, su sa kayan gida. Aski da da ba sa iyawa, to daga wannan rana suna iya yin aski, ba a haramta musu ba. Sa'an nan a ranar har yanzu ga waɗanda suke da dama, mecece damar? Imma lafiyan jiki da kuma ƙarsashi da kuma damar iya zuwa, to za su je su yi ɗawafi na ainihin wato ifada a cikin garin Makka. To sa'an nan kuma wannan duk ana bayani ne ga waɗanda suka je aikin hajji. To waɗanda ba su samu zuwa aikin hajji ba, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya hore musu abin layya, a wannan rana ce ta 10 ga watan Zulhijja ake yanka na lahiya ga waɗanda ko da a ƙasar Saudi Arabia suke, a wasu garuruwa, ko da cikin Makka ne, amma ba su samu zuwa aikin hajji a wannan shekara ba, da su da dukkan musulmin duniya wanda Allah bai hore mishi zuwa aikin hajji a wannan shekara ba, kuma Allah ya hore mishi abin layya, to a wannan rana ce za a yanka layya. Wannan kaɗan kenan daga cikin ayyuka da ake a ranar 10 ga watan Zulhijja kamar yadda bayani ya gabata.
To jama'a masu kallonmu da masu sauraronmu, kada a shafa, ana tare da tashoshin 'yanci na Liberty TV a kan mita 180 kan decoder StarTimes da decoder Strong HD da kuma decoder Multi TV da ma wasu kafofin da za a iya kallon mu ba waɗannan kafofin da na ambata ba, da masu sauraron mu ta ɓangaren rediyo a kan mita 300.1 zangon FM a cikin shirin Rayuwa a Musulunci. A cikin wannan shiri namu na yau muna tattauna ne akan abin da ya shafi falalan kwanaki 10 na farkon watan Zulhajj, wanda muna tare da Sheikh Talhat Abubakar Hakimi, shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa reshen jihar Lagos, da kuma a Sheikh Muhammad Ibrahim Duguri, sarkin malaman Duguri kuma shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa gaba ɗaya reshen babban birnin tarayya Abuja.
Bayan da ka yi a Sheikh Muhammad Ibrahim Duguri, ka yi magana akan ranar 10 ga wata, ma'ana ranar suka ga waɗanda suke gida sukan yi ibada ta layya, wanda Allah Ta'ala ya hore musu abin yin layyan. Shin menene layyar kuma menene hukuncinsa addini ga wanda ya samu dama din?
To alhamdulillahi, layya kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayani a gurare daban-daban a cikin Alkur'ani mai girma, ta harshen badaɗinsa Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ya faɗi mana cikin Alkur'ani mai girma: "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika lah, wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Sa'annan fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar", ko kuma "fasalli li rabbika wanhar". To waɗannan da kuma faɗin Allah Maɗaukakin Sarki inda yake cewa Ubangiji baya nufin wato naman da aka yanka ɗin ko kuma jinin da aka zubar, sai dai yi da aka yi domin sa, don bin umarninsa da kuma tsare dokokinsa shi yake nufi. Layya, bayanai sun gabata daban-daban dangane da abin da ya shafi wato yadda aka samo yin layya ɗin. Umarni ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma ana danganta shi da cewa yayin da Annabi Ibrahim alaihi salam Allah ya nuna mishi cikin mafarkinsa cewa yana yanka ɗansa Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, kuma Allah ya fanshi wannan ɗan da wani abin yanka wanda yake mai girma. To daga nan sai in ka duba yadda abubuwan suke, kaga kamar yadda muka yi bayani ranar jifa na farko, ran 10 ga wata. To a wannan rana ne, wato a daidai gurin da ake jifa na jamra, wato jifan shaidan, kamar yadda tarihi ya gabata, inda wancan waƙi'a ta faru kenan ta Annabi Ibrahim alaihi salam da kuma ɗansa Annabi Ismail. To kuma sai ya dace da wannan ranar ta 10 ga wata, Allah ya shar'anta ga wanda duk Allah ya bashi ikon yi shi ma ya layya, wato ma'ana koyi da abin da Allah ya umarci Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To wannan ibada ibada ce wacce take mai ƙarfi ga wanda Allah ya hore masa. Horewar ita ce, in Allah ya hore wa mutum yana da abin da zai ci kuma ya mallaki abin da zai sayi dabbar lahiyar ya layya da ita, to wannan yana wajibi a kansa, amma wajibi wanda yake irin na ƙarfafawa sosai. Sa'an nan ga wanda Allah bai hore mishi ba, to ya yi addu'a ya kuma yi wa kansa fatan alkhairi da fatan Allah ya hore mishi nan gaba. Kuma akwai ƙa'idoji daban-daban na yadda za a yi a samu kuɗin layyar, da yadda ma in ta kai ga a yi kutara, wato ma'ana a yi contribution, a harhaɗa a yi layyar ga wadda take zamowa haka ɗin ya halatta gare su, da wanda kuma shi ba a ɗora masa ba, ba a kallafa masa ba, da kuma yadda wato za a yi layyar da lokacin da ake layyar da kuma dabbobin ma da ake layyar da su duka baki ɗaya. To saboda haka kafin mu zo ga wannan, ga wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya hore mishi abin layya, to tun ranar da aka ce yau 1 ga wata ne na Zulhijja, to zai takaitu daga barin wasu abubuwa, kamar misali aske-aske na gashin jikinsa shi kansa da faratunsa, akaifansa kenan, da kuma ma kulawa da dabbar da za a yi layyar da ita ɗin, wajen kada ya sake ta samu rauni ko ta hanyar ƙahonta ko ƙafafuwa ko kuma zuban gashinta da makamantansu. To duk irin waɗannan abubuwa, wato abin da ake nufi dai da layyan shine ainihin yanka abin dabbar da Allah Maɗaukin Sarki ya hore wa mutum ita wajen yin layya da niyyar yin bauta na neman kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. To wannan a taƙaice shine layya. Sauran abubuwan da za a yi da naman layya da sauransu kuma, alhamdulillahi, ana nan cikin tare da malam.
To, a Sheikh Muhammad, a Sheikh Talhat Abubakar Hakimi, malam ya mana magana akan layya, kuma ya magana akan ga wanda Allah ya hore masa abin layya yake sa ran zai yi layyan.
Gaskiya ne.
To akwai abubuwan da aka hana shi ya aikata, kaman aski da yanke farce da sauransu.
Gaskiya ne.
To idan mutum ya saba wannan doka da gangan, shin layyarsa ta yi koko ba ta yi ba?
To alhamdulillah, waɗannan wato a babin istihbab ne. An so ne mutum ya kiyaye waɗannan faratunsa da kuma gashin jikinsa da dai sauransu. To idan da mutum zai saba ya aske gashin ko ya yi wani wannan, to babu wani nassi na shari'a da ya ce layyarsa ba ta yi ba, kuma babu wata kafara da aka ɗora masa. Sai dai kawai dai ya saba ne, tana iya yiwuwa hakan ya shafi ladan da zai samu wajen yawa sai ya samu wata nakasa, amma in yi haka nan babu komi.
Layyarsa ta yi, sai dai kuma da zai haƙura bai yi su ba da shi ya fi. Wannan shi ne.
To, da wace dabba ake yin layya?
To, dabbobin da ake yin layya da su, su ne ake kiransu wato dabbobin ni'ima. Wato Allah mai girma da ɗaukaka ya ambata su a cikin Alkur'ani, yana cewa: "Wal an'amu khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi wa minha ta'kulun." Waɗannan dabbobin ni'ima mun halitta su domin ku, kuna samun amfanuwa da su, kuma daga gare su kuke cin nama, kuna kuma tunkuɗe sanyi da shauransu. To, dabbobin ni'ima da ake kira an'am su ne nau'in dabbobi guda shida. Wato raƙuma mazansu da matansu, sai kuma shanu mazansu da matansu, sai kuma tumakai mazansu da matansu. To waɗannan su ake kira an'am. Kowane ɗaya daga cikin waɗannan ana layya da su. Amma a nassin shari'a, a layya ta fi muhimmancin layya, an fi so ka yi ta da dabba wacce take rago, wanda kuma ragon lafiyayye kuma namiji kuma karo kuma mai ƙaho. To shi ya fi daraja a layya. Amma duk da kasancewar shi ne ya fi daraja, amma ba a yarda mutum biyu ko uku su taru su sai rago su yi layya ba. Ba a yarda mutum biyu ko uku su taru su sai tunkiya su yi layya ba. Amma in mutum za su sayi sa, to an yarda mutane bakwai su sayi sa su yanka kuma layya suka yi. An yarda mutane bakwai su sayi raƙumi su yanka kuma layya suka yi. Amma rago ba dama mutum biyu su haɗa kai komi tsadan ragon su yanka su yi layya. Saboda haka waɗannan dabbobi su ake wato layya da su, kamar yadda malam ya mana bayani.
Na'am, malam, idan mutum ya samu ragon, shin akwai wani aibi da in ya samu ragon zai hana shi yin layya sai dai ya canza ragon?
Akwai. Daga cikin aibukan da wato suke hana mutum yin layya da wannan da rago shine kamar yadda malam ya yi mana bayani, idan yana zubar da jini daga kowane ɓangare na jikinsa, kamar jelarsa na zubar da jini daga can ciki ba daga ƙasa ƙasa ba, to wannan ba a yin layya da shi, ana son a canza. Hakan nan in ƙafarsa tana zubar da jini ko kuma ƙahonsa na zubar da jini ko kuma dabban tana da ido ɗaya, to duk waɗannan suna daga cikin abin da ba a son wato mutum ya yi amfani da irin waɗannan dabbobi wajen layya. Don haka yana da kyau mutum ya sayi dabbar layya, in zai saya ya duba ya ga wace irin dabba ce tukunna, ya lafiyarta take. Kuma bayan ya saya, in akwai sauran kwanaki kafin a kai ranar yankan dabban nan, to wajibi ne ya kiyaye lafiyar dabban. Kuma ba a so ka rage wa dabbar gashi, ka batta da gashinta, domin iya yawan gashin dabbar iya girman ladan da Allah zai baka. To don haka waɗannan su ne aibukan kawai da ake ganin in ya tabbata a dabba ba za a yi layya da ita ba. Sannan kuma wajen ɓangaren shekaru, to dole in mutum zai yi layya da ainihin wato karan rago ko kuma ainihin akuya ko wani wannan, to aƙalla ana son waɗannan su zamo musinna, aƙalla su kai daga wata 6 zuwa shekara guda. Ba a yi da wanda take ƙasa da haka nan. Amma kaga idan aka zo wajen raƙumi, sai raƙumin da ya kai shekara 3 zuwa 4. Haka kuma wajen shanu ma sai ya kai wannan. To waɗannan dai a taƙaice su ne dabbobin da ake so musulmi idan zai layya ya kula da su. Amma kuma an fi yabawa in za ka yi layya ka samu dabbar da take lafiyayya, ƙosasshiya. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda hadisi ya zo cikin Muslim, an ce innahu daha bi kafshaini amlahaini aqranain. Ya yi ainihin layya ne da wasu manya-manyan karra guda biyu, ƙosassu, masu nama kuma masu kitse. Da ya zo ya yanka guda sai ya ce wannan ya yanka wa kansa ne da shi da iyalan gidansa. Sai ya ce wannan kuma na biyu da na yanka, na yanka ne ga dukkan al'umma ta da Allah bai hore masu ba daga yanzu har zuwa ranar alkiyama. To kaga kenan babu dalilin da zai sa mutum ya je ya nemo bashi don ya yi yankan layya. Matuƙar dai in ba yana tunanin cewa shi yana da wata hanya ce ta ƙaddara mai ƙarfi wanda zai iya sayarwa ya biya bashin. Ciniki ne kawai bai samu ba, ba ka da tunanin hanyar kuɗi, to ba a yarda ka ci bashi ka yi layya ba. Don haka waɗannan dai su ne ka'idan da ya kamata mai yankan layya ya kiyaye a jikin dabba da zai yanka.
A Sheikh Muhammad Ibrahim Duguri, yanzu malam ya gama mana bayanin cewa Manzo Allah sallama ya yanka dabba ya ce nasa da iyalan gidansa. Misali ma a cikin iyalan gidan nasa kila akwai waɗanda sun riga sun, ma'ana sun rasu. Shin mutum zai iya yanka, tambayoyi da guda biyu ko tambaya ɗaya ce mai harshen damo.
Shin mutum zai iya yanka mamaci ragon layya, ko kuma zai iya yanka ma iyalan gidansa wanda cikinsa akwai mamata, su ma za su iya samun wannan lada ɗin?
To alhamdulillahi, ai kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga ya gama abin da ya gama na cewa al'ummarsa har zuwa tashin kiyama wanda Allah bai hore musu ba. To wannan yankan da ya na biyu ta shafe su gaba ɗaya.
Na'am.
Amma kamar da tambayar take, wanda yake misali a cikin kwanakin nan ya ɗaure ragonsa na layya, kuma sai Allah ya ƙari kwanansa. To kaga dai bai layyar ba.
Gaskiya ne.
Kuma ragon nan ya kasance a cikin tarka, wato ma'ana abin da aka bar wa magada.
Haka.
To idan bisa ittifaƙinsu suka amince da su yi haka ɗin, to ina gani kamar yadda wasu maluma suke bayani, babu laifi akan cewa a yi lahiyar da niyyar Allah ya ida masa nufinsa dangane da shi wannan mamaci kenan.
Alhamdulillah.
Amma misali, kamar misali baban mutum ya mutu shekara da shekaru ko wani masoyinsa, to idan wadatar ta kai, to in yi wani aiki na alkhairi don ya same shi ladan, wannan babu laifi. Amma in dai ya wahalar da kansa ne dole sai ya yi babansa lahiya, tunda baban ya zo duniya ya rayu bai taɓa yin lahiya ba, to kaga shi al'amarinsa ya riga ya gabata. Aikin alkhairi kuma da zai biyo baya na kyautatawa ga akan ɗa zuwa ga mahaifa, wannan koda sun mutu matuƙar musulmi ne yana kansa. Sannan abin da ya shafi yi wa iyali layya, to babu shakka kamar yadda malam ya yi bayani, ba a yarda mutane su haɗa kuɗi don sayan rago ko akuya don sayi layya ba. Amma idan misali mutum guda ya sayi layya ya ba ma wasu mutane, shi ya saya musu, to a nan ma ana gani ko kuma an yarda cewa layyan nan tasu ce gaba ɗaya.
Na'am.
Kamar yadda in ya saya wa kanshi ya kuma saya wa iyalin shi, to duk wannan ladar Allah zai ba su kuma zai haɗa su cikin wannan lada da izininsa.
Na'am.
Na'am.
To akramakallah, a wani lokaci ake yin layyan?
To alhamdulillah, lokacin da ake layya, da zaran an sauko daga masallaci, tun saboda kasancewar garuruwanmu sun faɗaɗa, a masallacin idi bayan liman ya gama wato ainihin huɗuba, tunda ita sallar idi akan yi sallar ce kafin a zo a yi huɗuba daga baya.
Haka ne.
To idan aka yi sallah, liman ya yi huɗuba, wanda yake jagora na al'umma, imma sarki ko kuma shi limami, to zai ainihin yanka dabbarsa da Allah ya hore masa. An yadda tun a masallacin ya yanka, ya zamo shaida ne ga duk wanda ma ya je gida kowane lokaci ne, a wannan lokaci shi ma ya je yanka tasa. Kuma kamar yadda aka sani, ana yankan ne tun daga lokacin saukowa idi har kuma lokacin da rana ta kai tsakiya, ba tare da an bari ta gota ko kuma yamma ya yi ba. In aka kai wannan lokaci ba a samu an yi ba saboda wasu dalilai, kuma ga dabbar layyar, to ana iya bari sai washe gari sannan a yanka.
Na'am.
Saboda haka wato mutum baya yin gaban kansa. Kawai ana tafiya cikin haɗin kai, cikin tsari na musulunci, ga limamai, ga sarakuna, ga shugabannin addini, kuma dukkansu Allah ya hore musu abin layya ɗin a wannan shekara.
Tsari.
Shi ma Allah ya hore mishi, sannan ya gabace su wajen yankawa, wannan kuskure ne. Amma idan Allah bai hore wa liman ba, wadda wannan ba ma fatan haka ta kasance, don lalacewa ce ba karama ba, a ce mai muku hidima wa addini kun ƙyale shi ko da bai da ƙarfin sa yayi, ku ba ku saya masa ba.
Gaskiya ne. Hidima, Ba ku saya masa ba, gaskiya ne.
To in har haka din ta kama, to liman yana iya sanar da mutane cewa to duk wanda ya je gida yanka layyarsa, shi Allah bai hore masa abin layya ba.
Allahu akbar.
Muna fata Allah ya samu dace.
Allahumma amin. A Sheikh Talhat Abubakar Hakimi, a ƙarshe akwai wasu kabarbari da ake yi a waɗannan kwanaki na Idi ɗin nan.
Alhamdulillah.
Kwana nawa ne kuma ya siffan wannan kabarbari suke?
To waɗannan wato kabarbari da ake yi, farko dai akwai kabarbari da ake so mutum ya yi lokacin da zai je masallaci da kuma lokacin da zai dawo. Sannan kuma idan ya tafi ta wannan hanya, in zai dawo inda hali ya canza wata hanyar. Akwai wannan. To sannan kuma akwai kabarori da ake yi wato bayan an dawo daga sallar idi, daga sallan azahar na ranar idi. Za a yi kabbarori bayan an kare sallah ta farilla. Domin Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat. To wannan ambaton Allah da Allah ya ambata daga sallan azahar ta ranar idi ne Zuwa sallar asubahi ta yini na huɗu. In ka yi lissafi za ka ga kabarbarin guda goma sha, salloli 15 kenan aka yi. Kuma ya za a yi su? Za a riƙa cewa Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Akwai usulubi da yawa wanda malamai suka kawo. To don haka in ka ɗauka daga ranar idi, daga azahar zuwa isha ka yi huɗu, kashi garin idi kuma ka yi biyar a dukkan salloli, kaga tara. Kashi gari kuma kwana yini na uku ka yi biyar, kaga 14. Sannan kuma a rana yini na huɗu sai ka yi na sallah asubahi shi kaɗai, kaga adadin 15 kenan. To su ne kwanakin da ake yi. Wannan shi ne.
Na'am. To, jama'a masu kallon mu da masu sauraron mu, ga shi malaman namu sun koro bayani masu mahimmanci, masu tsada, amma kuma ga lokaci na hararan mu wanda ya zama dole mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A tsawon lokacin da muka zauna, mun zauna ne da manyan malamanmu guda biyu, kuma shugabanni ne, jagorori ne a addini, a fage na da'awa, ba a jihohinsu ba kaɗai, har da sassan Najeriya da ma wasu ƙasashen waje. Mun zauna da Ashek Talhat Abubakar Hakimi, wanda shugaba ne na majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa reshen jihar Lagos, wanda ya yi kafa da kafa tun daga Lagos domin wannan aiki na da'awa a cikin nan garin Kaduna da kewaye. Akar makalla, muna godiya ƙwarai da gaske. Muna fatan malam duk lokacin da ya shigo garin Kaduna za mu sake zama da shi akan wani maudu'i kuma mu tattauna. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da kai gida lafiya. Alhamdulillah. Alhamdulillah, amin summa amin. Amin, amin, amin ya Allah, amin. Muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma mun zauna ne da malaminmu na biyu, a Sheikh Muhammad Ibrahim Duguri, sarkin malaman Duguri kuma shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa gaba ɗaya reshen babban birnin tarayya Abuja, wanda shi ma ya shigo kuma suka haɗu da malam suke wannan aiki. Dama aikin tare ake yi, kuma gashi an haɗa a jihar Kaduna ana ta wannan aiki gaba ɗaya. Malam, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya mai da ku gida lafiya, Allah ya saka muku da alkhairi.
Malam ya muku addu'a, mu muna
To alhamdulillah, to muna godiya ƙwarai.
Shi kuma malam da tawagarsa, Allah ya maida su gida.
Allahumma amin, muna godiya. Amin. Allahumma amin, muna godiya ƙwarai da gaske. To Allah ya saka da alkhairi.